Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi. Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa,
Matar Abbas Matar Abbas.
Amma alaikum salam.
Matar Abbas,
ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas
ce duniya.
Ina wuni?
Lafiya.
Ya ƙarfin jiki?
Da sauƙi.
Dama na gama girki ne. Akwai tuwon samambita da na alkama. Wanne kike so a kawo miki?
Tuwo? Ni? In ci tuwonki? Haba. Ai ni bana cin tuwonki. Salam faɗa tarkonki na yadda kika asirce min ɗa? Duk abin da kika ga dama a gidan nan shi kike yi, sai abin da kika ce ake yi a cikin gidan nan. To ba da ni ba. Ki tashi ki bani guri, ni ba zan ci abinci ba.
Inna, wannan wani abu ne da ko a ƙasan zuciyana ba zan iya aikata shi ba. Kullum burina ina fatan in zauna da mijina lafiya. Da a ce in mallake shi ta ɓatacciyar hanya, gwara in rasa raina.
Rashin kunyar zaki min kenan.
Inna, don Allah ki taimaka min wajen yi miki biyayya. Ba na kallon ki a matsayin uwar miji, ina miki kallo ne a matsayin uwar da ta haife ni.
A'a, ni baki an ban haife ki ba. Ban haife ki ba. Ɗana, ni ɗana na haifa, ban haife ki ba. Sam, na haife ki zaki dinga mallake min ɗaki a asirce min shi. Kuma dama ina son gaya miki, ki saurare ni da kyau ki ji. Mudi ya kawo min ƙara cewa ba kya bashi abinci ya ce ya ƙoshi. Ba kya bashi abinci. Kuma abincin nan yayansa ne yake kawowa. Shi yake siyo abincin nan yake kawowa. Duk ko menene a cikin gidan nan shi yake kawo shi. Dan me zaki hana min ɗa a cin abinci? Wato kina kwashe abincin kina kaiwa gidanku. To in gaya miki gaskiya. Daga yau sai yau kaɗin ɗana ya ƙara zuwa ya ce min baki bashi abinci ba. Tunda ba daga gidanku ba ne, ba daga gidanku kika zo da shi ba. Kawo miki ake yi ke ma. Kuma wansa ne yake siyan abincin. Ko? Ta.
Inna, gidanmu babu talauci. Sunan mahaifina Alhaji Sale Mai Leshi, kuma kowa ya san shi a garin nan. Ko neman aure na da su kawun Abbas suka je gidanmu, sun tabbatar da cewa ni 'yar dangi ce.
Allah ya shiru. Da ke da mijinki dama haka kuke. Shige surutu. Kun iya yadda za ku yi kalam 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 ku kuna da dan a ce dai kina da gaskiya. A wani gaskiya. To in kina da dangi fa? In ƴar dangi ce ke, mu din ba ƴan dangin ba ne? Ya? Ubangiji. Allah. Allah don ikonka don zatinka Allah. Allah, Allah, duk mata, matan ‘ya'ya da za su hana ‘ya'yansu, ya su hana.
Ɗanta ya wa iyayensa wani abun alheri ko ya kyautata. Allah kai mana maganinsa ya Allah. Allah kana gani ka dube mu ya Allah. Allah ka dube mu, ina roƙonka ya Allah. Alhamdulillah. Allah ka dube.
Gashi na dama abinci ne na kawo miki.
Abinci? Me abincin da kika kawo? Eh? Buɗe gani, wani irin abinci ne?
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari.
Shi ne abincin da kika kawo? Da Allah, Allah, abincin ne abincin da kika kawo? Ai ba zan ci abincin ki ba. Har in gama zama a gidan nan ba zan ci abincin ki ba. Abincin me? Da Allah tashi ki bani guri. Dauki abincin ki fita ki bani guri. An gaya miki mayunwaciya ce ni.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri,
Dube ta, ka sama ma, ka sama ma, ka sama ma. Mugun abu yana cikin zuciyarta. Wa ka duba ka ga wai ni ta kawo abinci a hana cikin faranti. Maimakon ki zubo min kwano, ki sako min tuwo da miya. A nan ga ki kawo min. Wai kin ɗauko wani faranti kin kawo min ke ga 'yar boko.
Ina.
Ina jin ka.
Wallahi duk yadda kike tunanin Salma, ba haka halinta yake ba. Babu komai a cikin zuciyar Salma illa kyautata muku da kuma faranta muku. Kullum ƙoƙari take yadda za a yi ni in kasance mai biyayya a gare ki, duk da ta san aiki na ne biyayya, tana daɗa tirsasa na akan cewa in yi haƙuri in ci gaba da biyayya a gare ki inna. Wallahi Salma ba ta da laifi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Na haifi ɗa, na haifa ma wata ɗa da ta shanye shi kuma ya zama lauyanta, kake tare mata faɗa, alhali ba haka magana take ba.
Ina, ba ƙarya nake ba. A daren jiya Mudi ya shiga kicin ɗinmu, ya mana ɓarna, amma da na sauko daga sama zan zo ƙasa don in same shi. Wallahi inna, Salma ce ta dakatar da ni. Take gaya min cewa da ni da duk abin da na mallaka, ai mallakin ku ne. Ko kusa ko alama kada in sake in zo in same ku don yin magana akan abin da
Kai, Mudu? Wallahi sharri za a yi masa.
Ki duba mana Badariya. Duk yadda zan in kauce laifi in bi nan in bi nan, amma duk da haka sai an min ƙirƙirarren laifin da za a ce ga abin da na yi.
To an yi ma abin da nake mamaki kenan.
Ni?
Makira.
Kalle ta ma inna kamar 'yar Islamiyya. Fuska abin da yake fuskar ki daban, abin da yake zuciyar ki daban.
Kwaɗa mamari wallahi.
Daga zuwa na sai ta yi min shari, sai ta yi min shari, ta yi min shari, ta yi baba ta shari.
Mu dai?
Matattawa za ka dinga gaya haka ina matsayin yayanka? Ni fa na ajiye ta. Ya zama dole in kare mutuncinta kamar yadda kullum take ƙoƙari in kare mutuncinku.
Sarki zan.
Ko ni da nake yayanka ba zan gaya wa matarka haka ba, bare kai da kake ƙanina.
Kai Abbas, baka da gaskiya. Na ce baka da gaskiya ko musƙala zarratin, wato kana so ka wanke matarka. Ni ka ɗora wa ɗana rashin gaskiya ko? Dan kai ka zama sarkin aure zanzaro ko? To baka isa ba. To a cikin biyu za a yi ɗaya. Gaskiya nake gaya maka. Ni ma abin ya ka fara kawo ni bango. Ka fahimce ni? A cikin biyu za a yi ɗaya, idan baka so a faɗin abin da matarka take yi, baka abin to sai dai ka zaɓa. Ko ni ko matarka.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Mami, kuka kike yi? Wa ya dake ki?
A asalin ba kuka nake ba, wani abu ne ya shiga min ido.
Na ga idonki ya yi ja. Mami, kar ki damu, malamin islamiyyar mu ya ce, wanda ya duki wani Allah sai ya sa shi a wuta. Da kawu Mudi da Inna duk Allah sai ya sa su a wuta.
A'a Salim, addu'a za ka yi Allah ya shirye su. Kaga inna ai mahaifiyar daɗi ce ko?
To kai musu addu'a ka ce Allah ya shirye su.
Allah ya shirye su.
Amin Salim.
Ni kin ga har yanzu bai dawo ba yaron nan. Mudi. Ina ya tsaya ne haka?
Kila yana hanya don duk inda yake yanzu hankalinsa yana nan.
To hankalinsa yana nan tuntuna, ai ya kamata a ce yanzu dai ya iso. Yana can yana shashanci. Kin san shi. Da in ya samu mutane yanzu kila in ya je ƙauyen nan ya samu abu wanda suka saba yana ta surutu.
Yanzu zai dawo, hankalinsa yana nan inna.
To.
Assalamu alaikum.
Ɗan halak. Ya dawo.
Kin ji ana maganarsa sai gashi.
Fatima kenan. Yanzu mijin nawa kike cewa wai sarkin iya wa alaikum salam dan halak ya yi an bari. Yanzu nan Fatima ta gama tsokana kawai ina dokta mai iya yi.
Ki ce ƙananan 'yan boko ne a gidana. Wannan digiri ya ƙi ƙarewa. Kin ga ki huta wa kanki, akwai masinja na Tukur tuzuru ne in haɗa kwaye auren nan dai kowa ya huta dan Allah.
Gaskiya ne ka samu wani masinjan kafa.
Ƙwarai.
To ni sai na gama ma digiri, na gama karatu, na gama abin da nake sannan maza fa jira na suke yi. Sai na gama abin da nake sannan in zaɓi wanda nake so in darje. Ba wai masinjan ka ba.
To wallahi bari in gaya miki. Kina cewa suna jiran ki. Kada ki je ki garin jira su ke ki je ki kwanti. Ko kuma kina jan aji ajin ya tsinke. Gara ma ki nemi na nema tun yanzu ko ba ki bata shawara.
Gaskiyan ka ne.
Saboda haka ba matsala in kuma kin gama wajen darjewa in ba a samu ba duk sun tafi masinja na Tukur yana nan ba shi da matsala wallahi. Ya gajiya? Ya hanya?
Alhamdulillah, lafiya ƙalau.
Ashe wai ko kamar na tsana cewa kuma ba kya garin ko?
Bana na wallahi, ina Abuja.
Okay, a ya daidai. Bari tashin watsa ruwa. Ya kamata in na watsa ruwa na ci abinci in sake komawa asibiti. Ta gaya miki na buɗe in case kuna da patient to.
Ta gaya min in ai, na yi murna ma Allah ya sa alkhairi.
Amin, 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 amin. Yawwa.
Ni fa ba zan shiru ba.
To ka yi haƙuri ka bar magana.
A kan me zan ban magana irin wannan mugun magana zan bata yauwa ga ta nan ma ta shigo.
Salamu alaikum. Ya na gan ku can ko me yake faruwa?
Inna. Ta gaya miki. Ki gaya mata.
Ka faɗa.
A ke za ki gaya mata.
Menene ne ku gaya min mana?
Na, mutanen gidan nan ne suke ce mana tumakai.
Tumakai?
Eh, eh.
Tumakai? Ku suka ce wa tumakan ko har da ni?
Da kunne na na ji tumakai duka.
Ai tunda ya ce wayannan da suka zo daga wannan tumakan da suka zo daga kauye gaba ɗaya kin ga hakke hanni har ita hashi. Wallahi.
Abbas ɗin ne ya faɗa haka?
Eh inna.
Ya ce mana tumakai?
Eh.
Ya ce to ai shi ma tunkiya zama tunkiyan.
Aka da faɗa.
Saboda dai daga ƙauyen ya fito. Tsatsansa ƙauye. Dan banza bari zan je. Ya ce mana tumakai ko? To shi kenan.
Amma kin ga in zaki masu magana ki masu faɗa hankali ba na son ciwon ki ya dawo.
Wai ina Badariya take ne? Ai barin gidan nan za mu
Tana ban ɗaki.
Salamu alaikum.
yi. Ya?
Tana ban ɗaki.
Dai ta fito ta zo mu kataka mu mu fita.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na. Ya na je ɗakin ki na ajiye miki nama ashe kina nan.
Ga kura an kawo mata nama ko?
Ki mai ya kai.
Ko kuma manyan nama. To ba zan ci ba. Wannan tumakan dai ba za su ci naman ba yau. Ehe.
Tinkiya kuma.
Matarka ta ce mana tumakai? Mu ne tumakai? Abadan Allah, ai cin mutuncin ya isa.
Ta yaya ki zama tinkiya ina?
To.
Matar ta wata ce uwa ta tinkiya ina?
Abin da ciwo.
Matarka ce take gaya mana cewa mu tumakai ne.
Kai.
To tsare ni. Nan ba ni da ita ba, ai mudi ne ya gaya mun.
Kina nana ta magana kuka abin yake sa na kira uwa ta tinkiya.
Kai Mudi, ka ji tsoron Allah Mudi. Za ka mutu za ka koma ga Allah. Ka faɗan gaskiya wannan magana an yi ta ko kuwa ƙirƙirar ta kai.
Gaskiya ƴar Allah, gaskiya ƴar Allah Badariya ce ta gaya min ta ce kun faɗa ko wanda da bata faɗa ba ba za ta faɗa ba.
A to.
Kin ji irin ta ko inna?
Eh to, ta matarka ta faɗa, ita kuma ta zo ta samu mijinta ta gaya masa, ni kuma ta zo ya samu uwarsa ya gaya mata. Ba shi kenan ba.
Da ciwo a kira sunan uwarka.
To, a ce mana wai tumakai.
Kinkiya.
Bari mu koma ƙauye mu je mu ci harawar mu a can tunda mu ƴan tumakai ne mu.
Wannan yaron fa makiri ne. Duk wata fitina da wata kutun gwila da take faruwa a gidan nan na zauna na yi nazari a ƙwaƙwalwata, Mudi shi yake haɗa ta. Shikenan. Wannan magana ni zan je in bincike ta. In har gaskiya ne an gaya miki wannan, to wallahi sai na ki ɗauki tsauran mataki a cikin gidan nan.
A to kuma.
Dan ni ba mahalukin da ya sai ci mutuncinki ko ya ɓata miki in ƙyale shi.
Kuma sai mu koma ƙauyen mu mu je tunda mu tumakai ne, sai mu je can da harawa tana nan a gida sai mu je mu ta ci.
Nan haɗa kayan.
Je ka haɗu.
Shikenan. Allah ya huci zuciyarki inna. Mu je ki karɓi naman ki ci.
A'a. Na ce maka ba zan ci nama ba.
Saboda naman naki fa na dawo gida, dan in kawo miki shi da ɗumin sa ki ci.
To ba shi zan ci.
Bari in je in ɗauko miki karɓo miki. Bari in bi shi in karɓo miki nama.
Babu abin da zan iya ce miki, sai dai in ce miki na gode.
Wani shin ba ni na haife ka ba ne?
Ke kika haife ni mana.
Yanzu saboda Allah ina matsayin uwarka a cikin gidan nan. Wai har ka shiga ka fito ka je ka kawo lemanka da ɗan ayabarka ka wuce sama gurin matarka da 'ya'yanka.
Ni a wajena a matsayina bata wuce 'yar aiki ba.
Matan nan ƙaunarki ne kwata-kwata ba ta yi.
Abbas, ka yi kuskure kuma son zuciya ya shigo.
Matar Abbas.
Matar Abbas. Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri.
Baki kuka a gidan ubanki ba sai a gidan miji zaki zo ya sa ki kuka?
Abbas, mecece duniya?
Matar Abbas. Abbas.
Ashe ba ka da hankali? Ni idan ka kalle ni, ka ga na yi kalan irin matan nan da zaka tare a titi kana wa maganganun banza?
Wani jiya yana tafiya yayi nan yayi nan, yau ɗin nan kafarsa babu, ba zai iya taka ba.
Matar Abbas, cin amana da kutun gwila, kaka gida da kuma zagon ƙasa. Makirci ne da kuma jari hujja.
Over to you, MD. As you know, that company baya doke risk.
Ni fa ba ruwana ranka ya daɗe. An yi deal ne da wani kamfani mai suna Mai Kunkile Investment.
Kamfanin na Alhaji Tukur Ibrahim ne, Honorable Commissioner of Finance, Zamfara State.
Matar Abbas. Shiryawa Muhammad Salisu, ɗaukar nauyin Tauraruwa TV Shakallo, labari da ba da umarnin shirin Mu'azzam Idiyari. Matar Abbas.
Matar Abbas.
Zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a ƙarfe 9 na dare, maimacin shirin ranar Lahadi ƙarfe 3 na yamma da kuma ranar Laraba ƙarfe 9 na safe a tashar Tauraruwa TV Shakallo.
Za mu faɗi godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba kowa ya.
Jama'a barkanmu da wannan lokaci. Sunana Ibrahim Suleiman Annur, shugaban cibiyar Annur Herbal Medicine. Wannan cibiya tana ƙara tallata muku shahararren maganin nan Masturbation Killing Kit, maganin da yake mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi ƙarƙashin ƙwarewa domin magance dukkanin wata matsala ta al'aura ga maza da mata, kama daga ƙanƙancewar gaba ta ɗa namiji, ko ƙarancin ruwan mani, ko tsinkewar ruwan mani, ko rashin ƙwayoyin aihuwa, ko kuma ɗa namijin da ya aikata istimna'i ya haifar mai da saurin inzali, ko ya haifar mai da takurewar gaba. Maganin Masturbation Killing Kit yana warkar da waɗannan cututtuka a sati 2. Magunguna ne kala 6 zuwa 7 a cikin kowanne kit guda ɗaya. Saboda haka wannan magani, duk wata larura da kake da ita sakamakon aikata istimna'i ko kike da ita, maganin yana tasiri a wannan layi. Za a samu sauƙi tare da maganin Masturbation Killing Kit mallakin cibiyar Annur Herbal Medicine. Al'ummar ƙasar kamar jira ya ƙare. Cibiyar Annur ta buɗe ofishi a nan garin Garwa, a nan Kanshima Debotik a cikin garin Garwa, sai kuma inda muke da ofis a ƙasar Ghana, garin Kumasi, nan Ababo number 2 gidan sarkin aski, da kuma Accra a nan anguwar Fadama, yamma da gidan Chief Imam kaɗan, a nan muke.
Sai kuma birnin tarayya na Abuja, inda muke da office a nan Life Camp Police Station kafin ka karasa nan Decent Shelter Plaza, hawa na huɗu, office mai lamba 36, idan ka baro Fish Market a nan cikin garin Abuja. Ni kaina ina yawan zama a wannan office, saboda haka duk mai matsala yana iya ziyartar mu a nan Abuja, Life Camp Police Station, nan Decent Shelter Plaza, number 36, hawa na huɗu, a nan muke insha Allah.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas.
Abbas, na ce wannan sarƙan ka kai ma inna kawai.
A bar wa inna wannan sarƙar, Salma. Wani ne ya gaya miki haka?
Abbas, kaga dai inna mahaifiyarka ce. Wani abubuwan da yake faruwa bai kamata ba, amma muna bin umarninsu ne don dai kawai mu samu tsira a wurin Ubangiji.
Ni dai ina so in san ya aka kika sanya na tace a siyo mata sarƙa.
Salim ya shiga gaishe ta, ya ce dadinsa yana nan. Ya ji tana ta faɗa a kan sarƙa, shi yasa na ce kawai ka kai mata.
Kar ki damu, ki riƙe kayar ki, Salma. Insha Allah idan na fita zan siyo mata wata. Saboda kin ga sarƙar ki mai tsada ce. Kuma idan na ɗauka na ba inna zai zama albazazzaranci, saboda Mudi ba zai taɓa bari sarƙar nan ta zauna lafiya. Ke dai kin san komai.
To yanzu abin da za a yi, bari in ɗauko ƙaramar tawa, in ya so sai ka bata. Na san idan ka je ka bata za ta yi tunanin wannan ɗin ne ka kawo mata. Kaga komai ya riga ya wuce kenan.
Shikenan Salma, ina godiya da yawa. Wato Salma, da duk mata irin ki ne, to ba da babu auren wanda zai mutu.
Wai Mudi, in tambaye ka mana. Wai Badariya ƙauye nan da tafi me yasa bata dawo bane har yau?
To, ai ni abin ne ma ya ɗaure min kai.
Kwana 2 fa tace za ta yi. Yau fa kwananta 3.
Ai da ita ce fa da tun.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Ina wannan sarƙar da na siyo wa Salma ce. Ke ma kika rantsa kika ce sai na sai miki. Sai na je na samu Salma muke magana. Sai ta ce sam ita ba za ta yi amfani da ita ba. In dawo miki da ita. Ita in Allah ya hore nan gaba na saya mata. Shine na kawo miki.
Ta yi daidai. Haka ake so. Ya na ganta tsirara haka? Na gidan?
Gidan yana ɗaki.
Kuma wallahi ina da gidan te tafi daraja.
A to da maza ka je ka ɗauko min gidan.
Yanzu ba gidan yanzu.
Bari in je in kawo miki.
Eh, je ka kawo.
Ba gidan yanzu ƙarshen ta ba ya ce zai kawo miki ba, a kawo ba gida haka tsirara sai ai mana sharri.
Kaka ƙarya ma ike yanzu ƙarshen ta ya sai mata wacce tafi wannan.
A so nawa?
Shi ne zai mun kilaroro kanti ba haja wai ai.
Ya kawo gidanta saboda gidanta ya fi daraja.
Ya kawo mata. Ai dama.
Za su iya mana sharri a ce ko na ɗauka a ɗauko gidanta a sharri.
Za a iya.
Gara kawo da gidanta. Kawo da gidanta.
Ƙarshen ta kuma ya sai mata wata.
Abokina, ka ga gare da abubuwa suka faru.
To ni ban kai. Wai daman ba su koma ba ne daman?
Zan ce ma har tsoron komawa gidan nan nake.
Kawai. Wannan abu dai, wannan abu dai. Wannan yana bani mamaki.
Wallahi har tsoron magana nake a gida. Saboda da zarar na yi magana, sai an fassara min ita ta ɓangaren da ni ba haka nake nufi ba.
Gaskiya dai akwai matsala. Akwai matsala.
Ni na san akwai matsala. Saboda ko ka san Salma har ta fara mun taurin kai.
Muddin kuma abubuwan nan suka ci gaba da tafiya haka, to fa nan gaba ban san abin da zai faru.
Taurin kai.
Wallahi.
Salman. Gaskiya akwai matsala. To wai idan haka ne, daga cikin gidajenka ka sama musu wani, ita mahaifiyar taka sai ka mai da ita can gyararren gida mai kyau, kaga shi kenan sai a zauna lafiya.
Abokina kenan. Na fahimci har yanzu baka fuskanci matsalar da nake fuskanta ba. Ai yanzu ina faɗar haka, to cewa za su yi Salma ta sa na kore su daga gida.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To gaskiya yanzu na fuskanci akwai matsala.
Sosai ma ko abokina. Wato ba za ka gane akwai matsala ba. Ko ka san ba sa cin abincin gidana? Kullum sai dai in ta faman siyo abinci daga waje.
Ban gane ba. Mahaifiyar taka da shi Mudi?
Wallahi. Kuma
Ba sa cin abincin Salma?
Ƙwarai kuwa. Kuma na fara gajiya da siyo abinci na.
To ina zuwa tsaya. Shi Mudi ba yana da mata ba? To ta dinga dafa abincin mana, ba shi kenan ba sai ka je waje kana siyo abinci kuma?
Lalle wata rana za mu tashi a gona a gidan nan. Kada ka manta ƙauye fa murhu suke amfani da shi. Mu kuma nan gas ne. To ta yaya za ta iya sarrafawa ta dafa abinci? Ai ni da Allah zai sa za ta iya ɗin, ai ni sauƙi ne. Wallahi ko wani gun ne sai in gina musu dinga a dai zauna lafiya.
Gas ba a wasa da gas gaskiya.
To ka gani.
To yanzu abin da za a yi, ka nemi 'yar aiki mana kawai. In aka nemi 'yar aiki, in ita take dafa, kaga kowa ai sai ya ci, ba dai shikenan ba dai.
Na so in yi haka.
Yawwa.
To amma ka san tun farkon auren mu Salma ta nuna mun kwata-kwata ba ta buƙatar 'yar aiki.
To ai ni ina ganin ka san wani lokacin solution neman mafita ake yi. Ka gane, akwai wata yarinya mai hankali 'yar gidan Malam Mu'azzam Marigayi. Ka gane? Sauta gawawa ce.
Zainab.
Zainabu. Ka gane? Ita Zainab ina ganin idan zan yi, saboda a gida take ba aikin da take, ba aikin fari balle na baki. To idan ne mata magana, idan ta zo gidan naka, da yake yarinya ce mai hankali, ita ta dafa abincin kowa zai ci. In ma wasu abubuwan take gani, na san da yake tana da ilimin addini da wani abu, ina jin za ta ɗan shishiga wasu maganganu sai ga ma wani wasu abubuwan sun gyaru.
Abokina, kana ganin wannan ba zai kawo mun tashin tashina game da ni da Salma ba?
Ina ganin ba wani abu. Tunda dai magana ce ta abinci, su ba za su ci abincinta ba, ko ba haka ba? Kana wahala kana fita kana siya, kuma yanzu ka ce ka gaji.
Wallahi.
Idan ita wannan dai mai aiki ta dafa, ina ganin ai shi kenan dai ko. Magana ta ƙare, ina ganin hakan zai yi.
To, shikenan.
A gwada haka. Yawwa sannu.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ina ta ganin kiranka.
Wallahi tallahi, to ai na san ku ne mata. Yanzu ne za a ta kiran ku ko ku sa jaka waya a jaka ko ku sa a silent. A Zainab, abu ne muhimmi ya kawo ni. Na san abin da kike so tsakanina da ke kasance magana ta aure. To amma gaskiya Zainab, gara in fito miki a mutum in gaya miki gaskiya, magana aure a shi a gefe. Na farko kenan, na biyu kuma na riga na aure ne. Kin gane? Amma ina so in miki wani haɗi wanda wannan matashi ne, yana dai da mata guda ɗaya kamar yadda nake da mata guda ɗaya, kuma yana da ɗan abin hannunsa. Idan Allah ya sa kika saurare ni, Kika ji abin da nake so in gaya miki kuma kika bi ni ba tare da kin je kin kwafsa ba. To na san zaki zama matarsa insha Allah. Kina ji? Abokina Abbas suna ɗan samun tangarɗa tsakanin mahaifiyarsa da matarsa. So na riga na masa bayani a kanki. Na ce kina da kirki, kina da mutunci, kina da kaza, duk da yadda zan wanke kina wanke ki. Yanzu idan kika je ki tsaya a yadda na tsara a matsayin ki na yar aiki. Kada kina zuwa ki nuna wai kewaye ya ce kina zuwa kawai ki ɗora kafa ɗaya kan ɗaya ki ɗauki remote ki kunna TV. A'a, ki nuna duk irin baki ma iya kun duk irin wannan baki ma sani ba. To a haka matar tashi Salma za ta saki jiki da ke, shi ma zai saki jiki da ke. To ni kuma sauran duk abin da zai yi nake ba shawara. Kuma yake da kyan nan na gaya masa sau ta gawa ba ce eh mijinki Allah ya masa rasuwa da dai sauransu dai. So in kika yi wannan ina baki labari wata rana wannan sharan wata za a ɗauko ta miki. Mutumin nan insha Allah shi ne zai zama mijinki.
To shikenan.
Yawa zan sake dawowa ko kuma zan kira ki in gaya miki me ake ciki ranar da zaki fara aiki da komai.
Allah ya yarda. Ok, to shikenan.
Ki ɗan nemi kaya irin ba irin waɗannan na 'yan gayu ba, irin kaya haɗi haka ɗan ki ɗan ɗinka kamar kala biyar haka, irin na gasu nan gasu nan dai.
To shi.
Yau to shi ke yau to ba matsala sai mun yi waya.
Insha Allah to. To na gode.
Assalamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Na san da gida.
Yawwa, sannu da dawo.
Na wuni.
Lafiya.
Lafiya na ganku da sassafe haka.
Wai a ruɗe kake ne? Kace mana ina wuni kuma kace mun fito da sassafe. Yayin yamma ta yi maka?
Na dama wata shawara na zo da ita.
To Allah sa ta alheri ce mu ji.
Tunda kun ce ba za ku ci abincin Salma ba, me yasa na kawo muku mai dafa abinci daga waje ta dinga dafa?
Yawwa! Alhamdulillah. Salin alin haka yafi inna ai kawai zo da mai aiki.
Ko? Shi kenan to.
Kan gan daina jiran abincin da nake tunanin ina jin haushin bacin rai. Haka yayi daidai. Haka yayi daidai.
Shikenan. Insha Allah za
Tunda ya faɗa ya ce haka ɗin shi kenan ya yi daidai.
A dama da abin da na yadda ina ai shikenan.
Eh.
Ita dai duniya lallai sai ka dage. Ita dai duniya budurwar wawa take. Ita dai duniya lallai sai ka dage. Amma buɗe kai baka duba ba.
‘Yar aiki kuma Abbas. Ta ina na gaza a hidimta maka? Ta ina na rage ka?
Ba ki rage ni da komai ba, kuma ba ta inda kika gaza da hidimta mini.
Amma kuma ka manta a sharaɗin aurena da kai babu ‘yar aiki?
Salma, ki sani sharaɗi fa ba doka ba ne. Kuma ko ita dokar wani dalili yana sawa ana karya ta. Ki yi haƙuri, ni ma ba a san raina ba ne. Na yanke wannan shawarar ne saboda su inna, saboda na gaji da siyo abinci a waje Salma.
To kana nufin su inna kicin ɗinsu zaka musu daban?
Ko ɗaya, ai ina ganin kicin ɗin yayi wadatar da mutum biyu za su iya dafa abinci a ciki.
Abbas, ba zan iya fahimtan ka ba fa. Saboda na lura gaba ɗaya ka fara canzawa.
To shikenan Salma, in har ba za ki fahimce ni ba, na baki dama duk abin da kike ganin daidai ne ki aiwatar Salma.
A'a. Wace irin masifa ce nake cikin ta? Kai!
Salamu alaikum.
Amma nan al'amari ina sanne da shigowa.
Na'am. Yawwa. Yaya?
Badariya, fito mana.
To.
Ce.
Inna?
Da ita kika ba gurin zama.
Ke. To, ya aka yi?
Ga gaya mata. Wannan labari ne dai mai daɗi ba mai
Me ya zo da shi?
Bai zo da komai ba, babu komai. Amma
Amma me?
Na je a sama suna ta sa'insa da Salma. Daga baya na ji ya rufe ta da duka sai mari.
Allah.
Tana ta ihu, tana ta ihu.
Ka ji ko?
Abu yayi daɗi, alhamdulillah. To dama mutum haka kawai izo.
Ai tukunna ma. Sai ya mata korar kare kaca kaca, sai ya kore ta.
Insha Allahu, daga ita har ƴan uwanta.
Aiki ya fara yi.
A aiki ya fara kyau. To dama kina addu'a, addu'ar uwa. A lokaci guda take karbuwa. Ki zo ki raba ma ta haifi ɗan, ki raba ta da shi. Ki zauna lafiya. Ai ba zai yiwu ba.
Ai tukunna ma.
Allah ya ci gaba da ba mu sa'a da nasara.
Amin. Amin. Samun ido a abin da ake a cikin gidan nan. Ki dinga zuwa kina gaya mu. Kin ji?
Abokina.
Na.
Akwai matsala.
Matsala wace iri?
Gidana.
Gidana. Gidanka. Kai, ai garma da kake gidana ɗin nan. Ni kai na suka tuna min da gidana.
Dakata mana. Ai tun da ka gani na kai wannan lokacin aure, ka tabbatar da akwai matsala. Tunda ka san bana kai.
Akwai matsala. Me ke faruwa?
Tsoron komawa gida nake, saboda ban san me zan je in tara a cikin gidan.
Tsoron koma gida? Ai ba wani abu. Shi na sai mu wuce gidana ne. Tunda kana tsoron koma can, mu je mu je mu je mu je.
Allah sarki Salma, ashe abin da yake faruwa da ke. Wallahi ban sani ba. Sai da mijinki Abbas ya je yake faɗa min.
Wallahi ke dai bari kawai, gaba ɗaya duk na bi na rame na lalace.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan zalunci da me ya kama? Allah na gode maka da bai bani uwar miji irin taki.
Ya Allah, ike kin sa uwar miji.
Ita ba ta tunanin hakkinta daban naki daban.
Wallahi tana sanan gaya miki. Kawai dai son zuciya ne irin ɗan adam.
Yanzu wani mataki ya kamata ki ɗauka a kai?
To, ni yanzu wani mataki zan ɗauka? Ai babu matakin da zan ɗauka. Saboda uwar mijina ne.
Gaskiya ya kamata a ɗauki mataki. Ya kamata ki sanar a gida.
To, na san dai ba daɗewa za su yi ba. Insha Allah sun kusa tafiya ma.
To Allah kawo gaggawa tafiyar mu tasu. Wannan masifa da me ya kama haka?
Ya naga kuna kwalliya?
A, ya ba zan kwalliya ba ina namiji. Kwalliya ai ta zama dole.
Ina za ka?
Ina ruwanki da inda zani? In na gaya miki inda zan je, ranki ɓaci zai.
To faɗi mana, ina jin ka, faɗi abin da yake ran naka.
Kai.
Ina jin ka.
Sarki. Na ma daular nan da Ladidi ake cinta. Ladidi yarinya mai kyau, mai iya soyayya. Doguwa ga idanuwa ga taɓa fulatana. Ba ta soshe-soshe, ba ta mun shari.
Ladidi. To bakin kai sare ɗanyen kashi, Ladidi Allah ba zai bata wannan daular ba.
Ai, barin gaya miki Badariya, ni mijin mace huɗu ne. Kuma wallahi tunda aka yi inna kishiya, wallahi sai na rama mata. Sai na yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai na auri mace huɗu kuma baki saki hana ni ba.
Ka auri duka matan duniyan nan. Ka aure su duka gaba ɗaya.
Ki ji ki sani, ni bayan Ladidi ma sai na ƙaro mace biyu domin ni mijin mace huɗu ne. Haka addinin Musulunci, addinin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai na yi huɗu cif. Bari gaya miki. Yanzu turaren da kawo kin feshe shi, inda ake turare shi haka ake a fesa gentle, bai yawa ba, bai yi kaɗan ba, ba za ka takura wani ba, amma cikin kwana 4 kin feshe turare.
Naga ka tafi. Ina za ka?
Ina ruwanki da inda zani?
Ya za ka kawo matashiyan yarinya?
Ba na son ta. Ba na son mai son ta. Zan iya da zan samu bindiga. Zan iya ɗaukan bindiga harbe ta.
Matar Abbas. Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas ya sake a damuwa, Matar Abbas duba halin rayuwa, Matar Abbas ba bike ba ɗimuwa, Matar Abbas tana yin murmushi, Matar Abbas wacce ba ta yin fushi, Matar Abbas mecece duniya. Matar Abbas, Matar Abbas ba ta raina dukan uwa, Matar Abbas ba ta jin zancen gawa, Matar Abbas ba ta kyamar yan uwa, Matar Abbas mai halin gaskiya.
Matar Abbas mai haƙuri, akwai ta da ƙoƙari, ba ta da tunziri, ba ta yawan fushi.
Matar Abbas
ya sake damuwa, duba halin rayuwa, ba ke ba ɗimuwa, tana yin murmushi, ita ba ta yin fushi.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Mecece duniya. Matar Abbas
ba ta raina dukan uwa, ba ta jin zancen gawa, ba ta kyamar yan uwa, mai halin gaskiya.
Matar Abbas Matar Abbas Matar Abbas
Matar Abbas, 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 Matar Abbas,